Do you think he's insane?
Taron, wanda shine irinsa na farko tun bayan rasuwar marigayin, an gudanar da shi ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata ta makon nan a ɗakin taro na Muhammad Ali Garko da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wato AKTH, kuma ya samu halartar manyan masana daban-daban, ciki har da iyalan marigayin, wato babban ɗansa Malam Yaya Mustapha. Daga cikin mahalartan akwai Profeso Abdullahi Ɗanladi na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, sai Profeso Bala Abdullahi na Jami'ar KUT da ke Wudil, sai Mr. David Usue na tsangaren ilimin manya da ke Jami'ar Bayero ta Kano, sannan sai Malam Yusuf Abdullahi Na'ibawa, wanda ya wakilci Dr. Sunusi Abdulkadir, wakilin 'yan uwa na Kano. Sauran mahalartan sun haɗa da Injiniya Yahaya Gilima daga Kaduna, sai Malam Ibrahim Difa daga Gombe, da kuma matar Farfeso Ɗahiru Yahaya, Malama Bushira Muhammad Yahaya. A wani ɓangare na jawabin nasa, Profeso Abdullahi ya bayyana Ɗahiru Yahaya a matsayin mutumin da ya kalubanci zalunci azzalumai. Ya ce Ɗahiru Yahaya malamin malamai ne, kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan harka Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. Shi ma a nasa jawabin, Mr. David Usue na tsangayar ilimin manya na Jami'ar Bayero ya bayyana Farfeso Ɗahiru Yahaya a matsayin mutumin da ya bada gudunmawa daban-daban a fannin ilimi, ciki har da shi a kan kansa lokacin da yake ƙoƙarin ƙaro karatunsa na digiri na biyu, wato masters. Malam Yusuf Abdullahi Na'ibawa, wanda ya jawabi a madadin wakilin 'yan uwa na Kano, ya bayyana irin gudunmawa daban-daban da Farfeso ya bayar da kuma yadda haɗuwarsu ta ƙarshe ta kasance a ƙasar Iran lokacin da ya halarci taron haɗin kan musulmi na duniya da aka gudanar a ƙasar Iran. Daga ƙarshe, Malam Muhammad Isa, shugaban Resource Forum na Kano, ya yi jawabin godiya, sannan aka rufe da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa daga Kano a Najeriya.